Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ƙungiyar G25 Niger ta nemi a saki tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mayar da mulki hannun farar hula. A wani mataki na neman warware rikicin siyasa da ke addabar Jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnati a watan Yulin shekara ta 2023. Ƙungiyar G25 Nijar ta fito fili da kira ga hukumomin mulkin soja da ta saki tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da duk waɗanda aka tsare bayan juyin mulkin. Ƙungiyar ta bayyana wannan kira a matsayin wani muhimmin mataki na komawa ga zaman lafiya, adalci da daidaito, inda ta yi nuni da cewa kawo ƙarshen tsare-tsaren siyasa zai buɗe hanyar sulhu da dawowar mulki ga farar hula cikin girmamawa da shari'a. A cewar sanarwar ƙungiyar, barin Bazoum da duk wasu da ke tsare ya zama alamar ƙarfin shugabanci, ba wai rauni ba. Wannan ne zai baiwa duniya damar ganin cewa Nijar na cikin tafarkin warware rikici da gina ƙasa mai ɗorewar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar G25 Nijar, wadda ta ƙunshi tsofaffin jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, malamai, jami'ai da shugabannin al'umma, ta ce babban burinta shine ganin Nijar ta fita daga halin kunci da rashin tabbas, musamman ta fuskar siyasa, tsaro da tattalin arziki. Sun jaddada cewa komawa mulkin farar hula cikin lumana da haɗin kai ba rauni bane ga soji, illa ya nuna kishin ƙasa da ƙwarewar jagoranci. A ƙarshe, ƙungiyar ta nemi a gudanar da tattaunawa mai fa'ida tsakanin ɓangarori tare da goyon bayan ƙasashen ECOWAS, UA da UN don tallafawa shirin warware rikicin siyasar a Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.